Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya, kashi na 33. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Irfan suka dinga shan rake, suka ci gyaɗa, kwakwa da dabino tare da 'yan matan nan. Naim da Abubakar ma suka dawo ciki za a sha a ci da su. Salma nata ya dawo. Raken take barewa ta kusuro da haƙoranta ta miƙa wa Na'im ya shanye. Zainab ta ce iskancin kullum gaba yake. Zainura ta ce ya ci uwar na dama yanzu. Yanzu na birni ake yi. Jamila ta ce ina ma muna nan da mun sha kallo. Zainura ta ce kiwa Abdullahi naki. Jamila ta ce Allah ya kiyaye. Allah isa. Zainab ta ce yau sai da kika bari ya ɗan rage zafi zaki wani ce mai haka. Jamila ta raɗa Zainab saboda daɗi suka fashe da dariya. Zainura ta ce ɗan uwarku Audu mai kifi ƙara lalacewa yayi, kun san da ya min magana tab. Wallahi gaba ɗaya da abin da zan jima sai na ya amai. Wani riƙe ciki ya saboda dariyar 'yan matan ta masa yawa. Irfan ma ko tunawa ya sai ya yi dariya. Su 'yan ƙauye wata rana ba ruwansu da kunyar kowa, harkar su suke ko ka ji ka toshe kunne kawai. Salma ma biye musu take, ashe cewar Na'im. Na'im ya ce dole ashe shi yasa sanda muna garin nan ba kya so su tafi, ashe gulmar mutane kuke yi kuna zagin su. Salma ta ce ba ruwana ni. Barira ta ce ai sai dai Allah ya yafe, amma ba za mu fasa ba. Na'im ya kalli su Na'im ya ce ko kuma ko a jikinku kuna cikin mata har da matan wasu fa. Irfan ya ce idan akan matarka ne ka ɗauke ta ku tafi mana, ba za ka takura mana ba. Barira ta ce bayan Allah ku taya ni jaji. Sabon gidan Tafida ya kawo kuɗin aure na kuma baba ya ce ya bashi. Da sauri Zainura ta ɗaura hannu a ka ta ce kin mutu kawai saboda sabo fa Barira. Jamila ta ce ya wuce wai wallahi. Zainura kin tuna sabo mai suma kamar ta gyarta. Zainab tana dariya ta ce kin shiga uku Barira, hannunsa kaɗai idan ya ɗaga mata wallahi gwara ki leƙa kanki a cikin masai ta gargajiya saboda hammatarsa. Shi fa gaba ɗaya fa ba wanka yake ba, wai dole sai ya yi bal yake jin daɗi. Haka ga uban gumi zai je ya yi ƙwallo da wata jasi ɗinsa an rubuta kaka. Suna suka sheƙe da dariya. Zainura ta ce shegen ko wanke rigan nan baya yi, haka kullum zai je gumi da komai, amma gobe ya da ya sa wai shi bai yadda ba bature ɗan ƙwallo. Idan ka gan shi kamar daga cikin toka aka tono shi. Zainura ta ce ga farce cako-cako kamar ɗan damusa, ko uban wa zai ya kusa oho, ai nan gayu ne cewar Salma. Naim ya make mata baki ta riƙe wajen tana shagwaɓa tare da cewa da zafi fa Allah zan rama ni. Zainab ta ce kai da Muhammadu Rasulullahi ku dinga sarara wa junanku mana kamar za ku cinye juna. Wai haka ake wannan soyayyar ne irin taku ta shiga da masifa, ba za a dinga hutawa ana sakewa ba sai dai a junanku. Ba kwa gajiya da juna, ni wallahi irin wannan damuna za ta yi kalif kale-kale ko da yaushe a wajen miji, ba za a yi harka da al'umma ba sai iya miji. Barira ta ce ke ƙyale su za mu koyi darasi. Zainura ta ce lallai Sabo zai sha soyayya. Barira ta ce ai wallahi ya matsa kusa da ni ma sai na tsandara masa mari. Jamila ta ce ke ki bar ganin Sabo fa haka figigi kamar itace. Haka yake, ke ba kya ganin kaurinsa. Zainura ta ce da za ki kyasta ashana da a kaurin Sabo kamawa zai yi da wuta saboda bushewa, da za ki kyasta ashana a kaurin shi. Nan ma suka ƙara sheƙewa da dariya. Barira ta ce ko a gari ba dukansa idan ya ba dukansa ba idan ya faɗa ya kama. Wallahi Ramatu ta ce bari ki ce za ki mare shi, ai gwara ki cije shi. Ko dukansa aka yi wallahi ba kamawa yake da jikin shi ba. Barira ta ce ka ji banza. Cizo salon Na karto Dauda da haƙoransa kenan. Sabo ba zai taɓa jin daɗi ba idan ya sake ya aure ni. Kin san Allah yana falo ina ciki, yana ciki ina falo. Zainura ta ce ga shawara. Idan ta tabbata an ɗaura ki kulle shege ki tsiyaye fetur kina daga waje ki ce ya sake ki ko ki cinna wuta. Raina ta ce a'a ai ta sake shi. Ta sake aka sake ta to fa wallahi ta zama bazawara ba daraja. Kawai ta masa tun a waje ce ya fasa auren. Zainura ba da shawara, Zainura ki ba da shawara kin fi kowa iya mugunta. Salma ta ce ni zan bayar ki samu idan ya zo zance ki ɗauki dutse ki shammace shi ki faki ido ki rotse masa kai ki tabbatar jini ya zuba zai ga lallai za ki iya ɗaukar ransa a waje zai ce ya fasa. Salma ta ba wa kanta amsa ta ce idan ya ƙi yarda fa kun san Sabo da taurin kai shegiyar mata kamar bishiyar kaya cako-cako. Nan suka sake kwashewa da dariya har Na'im dariya yake ta yi. Salman ta sama ashe shi'uma ce bai sani ba. Salma ta ce ga wani plan B ɗin ki tafi da reza sabuwa sai kuna hira ki lallaɓa ki ɗora masa a gadon baya kawai ya ji ƙyat kin yanke shi ki ce idan ya aure ki da wuƙa za ki farce masa hanta. Zainura ta ce ai wannan plan B ɗin ba zai ba, ga dai plan C ki tafi da kwalbar lemo ki fasa ta a cikin katanga ki yi kansa kamar da gaske za ki caka masa zai ga fa lallai kashe shi zaki zai fasa aurenki amma idan har ya daure ya aure ki haka ki haƙuri. I'm sorry Barira sai dai buzinki domin sai ya ɗauki fansa ya ci ubanki a gidansa wallahi sai kin raina kanki. Nan fa su Hunaif suka kwashe da dariya. Hunaif ya ce ga tawa shawarar kawai ki lallaɓa shi ya ce baya son ki da kanshi. Barira ta ce kai maye ne wallahi ƙarata ma zai kai gidanmu baka san muguntar babanmu ba ne gashi masifaffe. Hunaif yana dariya ce to ki addu'a kawai Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Zainura ta ce sannu Ustaz to Sabo ba alheri ba ne ka auri mutum irin Sabo ƙazami ina kairi a ciki ga taurin kan banza a nuna masa ba a nuna mai gaskiya komai shi ya iya nasa. Nasa ne mai kyau kuma ba ya isa a canja masa ra'ayin shi ba bari a ce Barira za ta iya koya masa tsafta ba zai yarda ba. Barira ta ce ai Sabo gani yake ya fi kowa wayewa da komai a duniya kai ko kai baka isa Sabo ya saurari shawararka ba bare mu na ƙauye. Hunayf ya ce don Allah gobe a nuna masa Sabo ya gan shi. Salma da Na'im sai kuskus suke yi a gefe kadai. Zainura ta ce dare ya yi 10 ta wuce ku tashi mu tafi gida. Gaba ɗaya suka miƙe tare da yi wa su Rahina sallama sai gobe. Abubakar ya raka su ya rufe gidan shi. Kowace budurwa ta tafi gida. Irfan da Hunayf har gida suka raka Zainura sannan suka koma gida. Malam cike da nishaɗi Hunayf ya ce amma wani 'yan mata kawai 'yan banza ne wallahi ga surutun tsiya ko ba ka so sai ka yi dariya. Irfan ya ce irin su Zainura haka Allah yake yin su kuma wayewarsu duk inda suka shiga sai an ci dariya. Abin dariya ne da su haka wasu suke bayan da za a yi kwaɗo ba su ba da dariya ba. Gaba ɗaya su Irfan su uku ɓangaren su Na'im da suka zauna nan ne masaukinsu. Irfan da Hunaif suna kan gado saman bed. Na'im kuma a falo ya samu an shirya masa 'yar katifa madaidaiciya shi ba zai iya kwana shi ɗaya ba bai ma saba ba. Salma kuma tana wajen su momi can za ta kwana. Na'im tunani ya yi da fara ta faɗo mishi wajen ƙarfe 12 dole sai yake ya bar wani tarihi a ƙauyen shi da Salma. Bedroom ɗin ya shiga ya tashi Irfan. Irfan cikin bacci ya ce wai dan Allah menene haka? Ka da mutane kamar kai kaɗai ka fi kowa matar aure. Me za a yi maka? Na'im ya ɓata rai sannu yayana. Gadonmu za ka ɗaga mana ku koma falo ai ba gidanku ba ne. Wani ya ce wai bro ba ƙwaya kake sha ba kuwa kai wai kullum a iskanci za ka ƙare to mu ba za mu fita ba kun san ai ba kunyar ku nake ji ba wallahi ku fitar min daga bedroom ai ba gidanku ba ne. Irfan ya ce mu je Hunayf idan ya fara masifa wallahi ba zai bari mu yi bacci ba. Suka koma falo saman katifar. Shi kuma ya kara gyara bed ɗin ya fita tsakar gida yana ta faman kiran Salma a waya tana bacci ba ta ɗaga ba. Sai da ya kira ya fi sau 10 sannan Dada ta farka a tsorace ta ce inna lillahi Kunne na za a kashe min dodon kunne. Ke tashi ki ɗaga waya ko na jefar ta waje. Salma ta farka tana ganin Na'im ne. Dan karta tashi momi can ƙasa ta ce, "Hello honey, Firiti na fito ina tsakar gida. Kai dare fa yayi honey, kuma momi da dada fa za su ce ina na je. Su suke auren ki ne?" Ya tambaye ta. Sanda aka daura suna ina, ki zo wani ko na shigo na faɗa momi da kaina a gabansu. Mu ɗauko ki zan yi bari ma wata dada kunyar ta zan ji komi. Salma ta ce, "To tsaya, kar ka zo, gani nan." Sai da Salma ta faki ido ta tabbatar sun yi bacci yayi nisa, ta lallaba ta miƙe tare da zare sakatar ɗakin. Momi ta farka, dama ta ji hirar da Salma ta yi, ta ce, "Ke dawo don ubansa ya kwana a waje, ba za ki ji ba." Salma ta kwanta ta yi da ita. Naim ya ƙara kira, Salma ta ce, "Yana kira fa kuma a waje yake. Gwara fa a faɗa masa kin hana sai ya tafi." Dada ta ce, "Ƙyale shi ya bushe." Salma ta ce, "Kai Hajjaju." Naim ya ƙara kira, Salma ta ɗaga ta ce, "Momi ta hana." Naim ya ce, "Ta ba wa momin wayar." Momi ta karɓa, ya ce, "Momi yanzu fa za ta dawo. Paracetamol za ta kama. Kaina ne ke ciwo. Idan baki yarda ba to ta baki ki kawo min da kanki." Jinya ce a bata ta kawo masa, sai momi ta yarda. Lallai gaskiya ne. Salma tana ji tana dariya a ɓoye. Momi ta ce, "Ɗauko maganin nan na gani a idona sai ki kai mishi." Salma ta duba ta ɗauko paracetamol kamar gaske ta ce, "Gashi." "To je ki dawo da wuri," ta ce to. Dada ta ce, "Ke dai akwai sakara, yara suna miki wayo, to bari ki gani ba za ta dawo ba. Za ki je za ki ce kuma na faɗa miki." Momi ta ce, "Hajiya, ai Salma ba ta da wasa. Da dai Zainura ne na san za ta aikata. Amma Salma ai akwai kunya." Dada ta ce, "Salma wallahi ta fi Zainura fitsara. Salma a ɓoye take yi. Zainura kuma dan tana da baki ne shi yasa ta fito fili." Bar ta dai a wajen dariya, amma a yanzu a yaran yanzu wane ne ustaz? Momi kuma Momi tun tana jiran Salma ta dawo suka ji shiru har bacci ya ƙara tafiya da su. Salma kuwa tana fitowa ta hango rabin ranta yana ta jiranta. Ta ce, "Yanzu ina za ka kai ni?" Ya ce, "Me ai na kore su daga ɗakin mu suna falo." Salma ta ce, "Amma baka ganin suna falo ai bai dace da ni da kai a bedroom ba." Naim ya yi murmushi yana shafa fuskar ta ya ce, "Kina wasa da aure. A filin yaƙi ma ta kama keɓewa za mu yi. Mu je, ni ba ruwanmu da su. Ina ruwana, ku ne Hausawa kuke irin wannan kunyar, mu ba mu yi. Kuma ko momi da kike gani ko ita ce a falo za mu iya kwana a bedroom tare da su Irfan 'yan iskan duniya. Ki bari kawai ki gani su yi aure, za ki ga yadda ake rashin kunya." Salma ta ce, "To ni dai zan ji kunyar su. Kin yi ta banza, su ba su ma jin taki sai ka ce wani kwartanci na zo, wai ba matata ba ce. Iyakaci fa ko muna abu ba za a ji ƙarar mu ba, wai san me muka yi, in ma an sani ai da auren mu." Haka dai Na'im ya dinga tsara Salma har ta yarda ta bi shi. Sai Irfan bacci ya yi nisa ba su ma san sun wuce bedroom ba. Salma ta ce, "Ta yaya za mu yi wanka to? Ai da asuba za ki koma wajen su momi." Salma ta ce, "To kaga dai wannan sakan ne. Kar ka yi min da zafi don Allah, ka tausaya min, don na ga gaba ɗayanka ba ka da imani ko kaɗan." Na'im kawai ya yi dariya ya share ta ta ci gaba da zancenta. Haka bayan sun gama morar rayuwarsu ne suka yi bacci mai daɗin gaske wanda babu kamar sa, dole a tuno da wannan lokacin. Asuba na yi ta gyara ɗakin fes kamar ba a yi komai ba. Na'im ya ce ba zai tashi su Irfan ba sai dai su makara. Ana zafi kawai suka yi wanka tare da Salma tana da na sarki da normal wanka da sabulu da ruwan zafi a flask ta gasa jikinta kaɗan kafin da safe ta samu mai yawa. Salma ta yi alwala ta lallaba ta tafi ɗakin da su momi suke. Na'im kuma ya yi sallah har gari ya fara haske, sannan ya tashi su Irfan su ma suka yi wanka da sallah. Lokacin da Salma ta koma ɗakin momi sun idar da sallah suna azkar. Momi ta ce, "Sai yanzu kika dawo?" Salma ta ce, "La ai kuna bacci da asuba na shiga ɗaya toilet ɗin wanka. Wanka ne amma ai a nan na kwana. Na dawo da na kai masa maganin kun yi bacci ne." Dada ta ce, "Gaskiya ne tsari masta 'yan iskan ƙarshen zamani ko ba kwa so mazajen ku su yi fushi ko?" Momi ta yi murmushi kawai domin tana son mace irin Salma. Ba za su bari mazajensu su shiga damuwa ba, suna kula da su.
Ta ji daɗin samun suruka mai kula da ɗanta, ba shi da matsala, ga kunya da girmama surukai. Salma ta kalla ta ce, "To yi sallar mana, rana za ta fito." Salma ta yi sallah da azkar, ta yi waje wajen Umma da Anti Rukayya tana taya su haɗa breakfast. Irfan ya kalli Na'im da yadda ya miƙe saman doguwar kujera yana shakar bacci. Wani ya ce, "Wallahi Na'im ya fi kowa jaraba, Allah ne kaɗai ya kare shi, bai taɓa kusantar mace ba sai da ya aure. Amma ba shi da haƙuri a harkar ko kaɗan." Irfan ya dariya tare da cewa, "Ɗan rainin hankali, ka gan shi dai kamar bai yi komai ba. Yanzu zai ta yi wa mutane mazuran banza." Hunayf ya ce cewa zai yi ma bata zo ba, shi kaɗai ya kwana, bari ya tashi kaji. Na'im bayan ya sha barci ya tashi, Hunayf ya ce, "Wai Anti Salman, momi ta barta ta zo wajen ka ne kuwa jiya? Ai ka ce momi ta hana ta da farko." Na'im ya ba sai ya ce, "Ba ta zo ba, ba ta zo ba, ai momi ta bani matsala ta hana ta, haka na kwana ni kaɗai. Da ƙyar ma na yi bacci jiya." Hunayf ya dariya ya ce, "Gaskiya kam ka kwana ba bacci, Salma ba ta kusa." Na'im ya ce, "Kai bari, waya ne ta dannawa ina aiki a ciki." Irfan ya ce, "A lallai ka sha aiki, maimakon ka zo ka tashe mu mu koma bed ɗin." Na'im yana taɓa baki ya ce, "Mantawa ne." Irfan ya ce, "Wallahi kakka raina mana hankali bro, na ga sanda kuka bar falon nan tare da ita da asuba har da kin tashin musallar asuba." Na'im ya ɓata rai ya ce, "Zan ci abu kaza kazan ku." Bai karasa ba ya kwafa tare da cewa, "'Yan sa idon banza, yau ba za ku kwana a nan ba Allah kuwa." Wani bai dinga dariya ya ce, "Haba dan Allah, mu ai 'yan zaman ɗakin ku ne, yanzu muna yara me muka sani, zaman ɗaki fa muke muku." Salma da hijab ɗinta ta shigo, ita da Anti Rukayya suka jera musu breakfast. Wani ya ce, "Anti, ina kwana?" Salma ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Ni fa ba da ke nake gaisarwa ba, babbar Anti Rukayya." Rukayya ta amsa tana dariya suka gaisa, yanda suke burge ta, ba ruwansu da wani girman kai. ‘Yan Turai kenan. Salma cike da shagwaba ta kalli Na'im, wani ba zai gaishe ni ba saboda ya girme ni. Na'im ya yi murmushi ya ce, "Ƙyale shi, mu ba ma son gaisuwar shi." Irfan ya ce, "Ita waccan wai sai ta gudu gida ta ƙi fitowa. Zainura ai ta zo gida ta manta kowa, kuma ma ai yanzu safiya ce, me za ta fito yi maka?" cewar Na'im. Bayan sun karya kowa ya shiri suka fito gaba ɗaya za a je gidansu Zainura su gaisa da iyayenta. Irfan ya fi kowa zumuɗi. Suna zuwa sun sha tarba da karramawa. Momi ta ji daɗi, iyayen Zainura ba ruwansu, wayayyu da su. Umman Zainura ita ma akwai surutu da hira sosai. Zainura ba ta gidan mawai, ta tafi gidan 'yan uwansu. Sun daɗe sannan suka dinga zuwa gidan da suke mutunci da su. Salma ƙawayenta har da mai gari duk sun je. Dangin Malam da na Umma duk sun je an gaisa, sun musu godiya ta kowane gida idan suka je za su sha kyautar kuɗaɗe kuwa. Har na gari idan aka gaisa sai Na'im ya san. In dai Na'im ya san shi to sai an masa kyautar kuɗi. Gari ya ɗau murna da jin daɗi. Na'im ya ce zai gina musu makaranta da asibiti. Gwamnati za ta ɗauki ma'aikata, za a yi musu titin kwalta, sannan kuma za a yi musu tuƙa-tuƙa da yawa a garin. 'Yan gari sai murna da jin daɗi suke da godiya. Ya ce kuma Malam da Umma su shirya, da su za su tafi. Malam ya ce ba ɗa ba jika za su bi su, za su dinga zuwa ganin dangi kawai ana gaisawa. Zainura ba a ganin ta gaba ɗaya tunda suka je, a yawo take wajen 'yan uwa da abokan arziki. Abubakar da Rahina kuwa Na'im ya ba Abubakar manaja na kamfanin nasa a Kano tare da kyautar gida ta lele da mota sabuwa. Sannan ya ce ya koma ya ƙarasa digiri ɗin shi. Dangin Rahina da Abubakar sai godiya domin Salma 100,000 ta bawa Rahina jari. Anti Rukayya da dukkan ƙawayenta na Salma da ma Na'im tare da iyayen Zainura kujerar Maka kowanne za a tattara su za a tafi da su gaba ɗaya. Zainura ta ce Filis a haɗa da ita. Irfan ya ce a'a, sai dai idan za su je a gidansu da su Na'im za su tafi har ita. Ba su bar garin ba sai da aka yi wa masu tafiya aikin hajji fasfot a garin Katsina, aka ba da kwangilarsu, an biya kuɗaɗen da komai, sannan aikin da Na'im ya ce zai gina musu a garin duk an kawo kayan da komai da komai, shi ma an fitar da kuɗi an ba da kwangila, mai gari ne jagoran aikin har a gama. Tafiya Saudiya har da mai gari.
Su Barira da su Jamila kamar za su haukace za su je maka. Salma ta ce duk ya ƙawayenta da suka yi kamu tare da kayan ɗaki, idan aure ya tashi ita za ta musu kyauta gudunmawa. Suka dinga ihu, shewa da tafi. Jim sai da ya je suka yi magana da ciyaman na local government ɗin su Malam. Ana kammala aikin makaranta da asibiti a turo ma'aikata su dinga aiki na gwamnati ana biyan su albashi. Ciyaman ya zo garin, an yi komai da shi, an yi godiya tare da jinjinawa su momi masu taimakon al'umma, ba sai lallai a ce gwamnati ba. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.